Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirinmu na lafiyar mu. A yau ma muna tare da Dr. Salim Baita Rano, wanda zai yi mana bayani akan infection na PID. Sunana 'Yar Mama Sheka, wacce kamar kullum ni ce nake jagorantar wannan shiri. Dr. Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Dr. Salim Baitarano. So yau zan muku bayani akan PID infection, zan gaya muku illolinsa, duk da dai na sha yin bayani sosai akan shi, amma wannan PID infection kusan shine silar rashin samun haihuwar wayansu, shine silar shiga mai secondary infertility ɗin wayansu. An gane? Maybe shi ne ya hana ki haihuwa, amma maybe da kin yi treating zaki ga kin samu ciki insha Allah. So ya kamata ki saurara ki ji daga farko har ƙarshe. An fuskanta? So shi dai wannan PID, kullum zaki je ki scanning ki ga a ƙarshe an sa miki kina da PID. Wani lokaci ma zaki ga an ce miki akwai collection of fluid a pouch of Douglas, wato akwai ruwa a gefen mahaifanki. So duk ba wani abu ba ne ke kawo wannan, saboda effect da illa da kuma ƙarfi da PID yake da shi sosai da sosai. A yanzu PID infection ya zagaye ko ina, ba shi ƙauye ba shi birni, yanzu an ma fi samun shi cikin birnin namu. To me yasa haka? Yawanci zaki ga ba komai ne yake kawo matsalan samun wannan cuta ta PID ɗin ba, especially ma a cikin birnin, saboda rashin kishi da yake shiga tsakanin mata, ko kuma rashin shan magani tare da mijinki da kuma kishiyarki ko kuma uwar gidan. An fuskanta? Shi kishi idan aka zo gurin shan magani, rashin lafiya ajiye shi ake a gefe, amma duk macen da za ta ɗauko kishi ta haɗa shi da rashin lafiya, wannan ba kishi ba ne, ya koma jahilci da kuma rashin ilimi. Idan mai gida ba zai haɗa kan matan su sha magani ba, shi ma wannan rashin ilimi ne da kuma jahilci tsantsa a cikinsa. Idan aka ce uwar gida tana da PID, ya kamata mai gida ya sha magani, kishiya ta sha magani, ɗaya kishiyar ma, ɗaya kishiyar ma ta sha magani. An fuskanta? In kishiyoyi ne huɗu da ke, duka sai musu magani su sha magani. In kuma ke da mijinki ne, to ya kamata ku sha magani ke da mijinki. Sannan kuma ana so ku yi avoiding mu'amalan aure har ku sha magani na kwana 7, shine za ku yi avoiding wannan cuta ta PID. Sannan normally ana so duk bayan kwana irin wata 2, wata 3 haka, ku yi screening ku gani lafiya ƙalau kuke, ba ku da infection? Eh, lafiya ƙalau. To za ku zauna lafiya sosai insha Allah, komai zai tafi daidai. An fuskanta? To bari mu je kai tsaye mu yi bayani akan shi PID infection ɗin. Kun ga muna cewa PID, PID, me P ɗin, me I ɗin, me D ɗin? In muka ɗauki P ɗin, tana nufin pelvic. In muka ce pelvic, muna magana ƙugu, kowa ya san ƙugu, kowa yana da shi. In muka ce I, muna nufin inflammatory. Abinda muke muka akan inflammatory, muna magana akan kumburi. Me kumburin nan? Me yake kawo kumburin nan? PID ɗin shi yake kawo kumburin. Sai kuma wannan D, a Hausa mu ce mata da me kenan? Disease. Ita kuma disease ce. In a jimilce muka haɗe su gaba ɗaya, zai ba mu pelvic inflammatory disease, wato cuta da take kama mai ƙugun mace ta kumbura. An fuskanta? So shi PID infection yana da matuƙar hatsari a rayuwar mace, wasu take neman ciki da wasu ma ba ta neman ciki. Saboda shi PID ɗin nan, abin da yake kamawa shine wasu sassa ne wanda mace take ji da su a rayuwarta. An fuskanta? Kuma wa'innan ɗin, wannan sassan shine mace gaskiya, tunda yana fara kama mahaifa. In ya kama mahaifa, zai kumbura ta, kuma kin san a cikin wannan mahaifan ne yaro yake zama yake girma. Sai na biyu, yana kama hannun mahaifa wanda muke kira da mai fallopian tube. Shi wannan fallopian tube wata hanya ne da ya connecting, da ya haɗa da mai ƙwayayen halittarki wanda su suke koma wannan ɗan. Sannan ta ciki ne sperm ɗin namiji yake wucewa ya je ya samu wannan ƙwan da ya faɗo domin ya ƙyanƙyashe shi. After an gama wannan ƙyanƙyasar, ta nan ne wannan ƙwan zai dawo ya fito ya zo kan hannun mai, ya zo cikin mai wannan mai mahaifa ya zauna. So idan aka ce an samu matsatsalu a cikin wa'annan abubuwan guda uku na lissafa, kina tunanin za ki haihu? Ba ki haihu ba. Abin zai miki wahala sosai da sosai. PID yakan jefa mace secondary infertility, wanda haihuwanta maybe sai dai a mata bypassing, me a mata IVF kenan. Mata da yawa suna fama da tubal blockage, rufewar hannun mahaifa, ovarian cyst, abubuwa da yawa, endometriosis, kumburi cikin mahaifansu, duka PID ne, PID ne, PID ne.
Ya kamata ku farka mata, dan Allah. In kina da PID, kishiyarki tana da shi, ku sha magani tare. Idan ke baki da shi, wata tana da shi, ki ba da haɗin kai ku sha magani tare. Shine ilimi, kuma za ki samu lada. Amma in kika yi haka, wallahi haki za ki samu in kika ƙi shan magani saboda kishiyarki kar ta samu ciki ko wani abu. Kai mai gida, kai ma in ka ƙi haɗa kan matanka su sha magani, kai ma Allah sai ya kama ka. An fuskanta? Misali, shi wannan hanyar da aka bi ake samar da PID shine yana samuwa ne ta kan hanyar STI, wato sexual transmitted infection diseases kenan, cututtuka da ake ɗauka ta hanyar mu'amalan aure. Idan kuna da infection a gida tsakaninki da mijinki, wani alama ta infection, to ku magance ta kafin ta koma wannan PID ɗin. In kika ga mace tana da PID, to wallahi ba ta treating na infection ne, ko kuma me, tana iya bakin ƙoƙarinta, ko kishiyan ne ko mijin ne dai baya yi. Saboda me? Dole in kin treating infection ɗin ya tafi, dole mijinki zai ƙara zuwa ya dawo miki da shi. Dole kuna mu'amala aure da shi. In kina da shi, yana da shi. In baki da shi, ba shi da shi. An gane? Wanzu kuma an zo wani nowadays da muke a ciki yanzu, zaki ga mijin maybe yana da wata matar a waje, matar shi ta waje, to maybe a je a ɗauko a kawo miki a nan. To kin ga dole sai ana yi ana shan magani tare da juna. An fuskanta? Ke kishiya da aka kawo ki daga baya, ki mata biyayya, ki sha magani, shikenan ku zauna lafiya. Allah ya alfahari da ke, ya albarkace ku. Minti nawa ne duka an bar duniya gaba ɗaya. So in dai ba a treating magani, in dai ba a treating infection tun daga farko, to in ya koma PID zai zama recurrent ne, za ki ringa yin infection akai akai, kuma hakan matsala ne. Ba a so mace ta yi treating na PID har sau uku a jere. Hakan kan iya zama sanadiyar rashin haihuwanta na har abada. Ba mu muke ba da haihuwa ba, kuma ba mu muke cewa a bayar ba. Allah ne yake ba wanda ya so a sanda ya so. Maganin da muke bayarwa, sai Allah ya ga dama yake sawa maganin nan ya zama sila ki haihu. Ba mu ba ne, ba maganin da muke bayarwa ba ne. So don haka duk sanda aka baki wani magani na haihuwa, ki ce Allah ya sa wannan maganin ya zama sila, ki addu'a. An fuskanta? Sannan ya ake samun wannan PID? Ya ake yake developing? Na farko yana fara daga bacteria ne, daga vagina ɗin mace zuwa cervix ɗinta. Zai traveling zuwa upward na me, na cikin uterus ɗinta. Daga nan kuma sai ya tafi mai zuwa fallopian tube ɗinta. Daga nan zuwa kuma mai ovaries ɗinta, wanda hakan zai iya haddasa miki wasu abubuwa da muke kira da inflammation, kumburi. Misali, in ya kumbura miki hannun mahaifa, zai iya tara ruwa a cikin hannun mahaifan nan. Kin ga an toshe gurin, ya toshe. Zai iya kawo miki scarring, tabo a ciki, wasu 'yan nama nama su zo su harhaɗe da wani naman, nan ma a samu matsala. Abscess zai tara ruwa shi ma da wani. Duk wannan abubuwan matsala ne a tattare da ke. Me alama za ta nuna cewa ina fama da ciwon PID? Alamomin su ne akwai ciwon ciki daga ƙasan mara, ko kuma ciwon ƙugu sosai da sosai, an gane? Ko kuma lokacin mu'amalan aure ki dinga jin zafi sosai da sosai, ko kuma lokaci ki dinga mai samun ciwon ciki ma normal haka, ko kuma ki dinga samun abnormal vaginal discharge, ki dinga fitar da wani ruwa mai wari-wari. Ke kanki ba za ki ji daɗin wannan ba. In kina barin irin wannan a jikinki, ta yaya za a yi mijinki har ya so ki? Sai ya je ya ƙaro kishiya. Ba shi yasa ba wani lokaci in kuka ga maza sun fita waje sun je sun ƙaro kishiyan nan, wallahi wani lokaci rashin gyara ne a cikin gida, ko kuma maybe sun rasa wani abu ne. Saboda yanzu ko ke in kika rasa magi a cikin gida, ina za ki fita? Waje za ki fita ki je ki nemo, saboda babu a cikin gidan nan. So it's better a ce muna gyara kanmu, muna yin abin da ya kamata. An gane ko? Sannan akwai yana kawo mana irregular bleeding, ko kuma kawai wani lokaci kawai kiga kina bleeding haka har lokacin period ɗinki ya wuce, kiga kina ta bleeding. PID yana kawo wannan. Ko kuma haka kawai kiga kina ɗan discharge na jini bayan kin je fitsari, kawai sai kiga jini ya biyo baya, shi ma akwai infection. An gane ko? Sannan wani lokaci za ki ringa je fitsari, sai ki ringa jin fitsari yana miki zafi, babu daɗi a jikinki, gashi kina jin ciwo, amma wani lokaci ba za ki magana ki je asibiti ba saboda kanki ya rufe, ba kya so ki je ki ga likita ga abin da yake damun ki. No, a matsayin a ɓangaren rashin lafiya babu kunya. Abin da yake damun ki, je ki faɗa. An fuskanta? In kin warke shi kenan fa, ba za a ƙara ganin ki ba. Ba za a ƙara ganin ki ba. Kamar yadda na gaya muku, risk ɗinsa na PID a infertility, ɓangaren hana haihuwa, abin da yake hana, yake sa yake hana haihuwa, zai kawo toshewar hannun mahaifa da kumburi, ko kuma me yayi damaging ɗinsa gaba ɗaya. In ya damage shi kenan, kin rasa. Ta ina za a samu haihuwan? Babu. Ba ta yadda za a samu mai haɗuwar ƙwai da sperm ɗin namiji, babu. Kuma dole sai an samu wannan abu guda biyu, da ƙwanki su haɗu da mai sperm ɗin namiji, sannan za a samu cikin nan. Sannan yana kawo risk of mai ectopic pregnancy, da yiwuwar za ki iya samun ciki a bayan mahaifa a koda yaushe.
Ke da ke ta neman cikin, ke ta neman cikin, sai ki ga kuma kin samu, sai kuma cikin ya zo a bayan mahaifa. Kin ga yaya kenan? An yi ba a yi ba. Sai ki an ce ai sai an cire cikin, kuma sannan ya yi damaging mai hannun mahaifan dai again, sai a yanke, sai a cire gaba ɗaya, sai a cire gaba ɗaya. Sannan zai iya sakan miki ciwon ƙugu wanda zai zama miki irin ko da yaushe kina yin sa, duk maganin da zaki sha ba zai ba, sai dai kawai ki ta shan analgesic, analgesic kuma ba kyau, kina kuma kina neman ciki kina ta shan wannan analgesic ɗin. An gane? To wannan dai shine bayani a taƙaice akan pelvic inflammatory disease, wato PID, wanda muke kiran shi da ɗan gatan mata. Allah ya bamu lafiya, ya sa mu gane hanyoyin da za a bi domin a guje ma wannan hanyar kamuwa da shi. Na farko, ki guji shiga kowane irin banɗaki. Na biyu, tsaftar jikinki, tsaftar hannunki kafin yin wani tsarki. Sannan kicin ɗinki da gurin cin abincinki duka ki gyara su sosai. An fuskanta? Sannan panties ɗinki, ko ki ringa tafasawa duk bayan wata 3, ko kuma ki ringa canza wasu idan da hali, ko wata 6. An fuskanta? Amma is more hygienic ma irin wata uku uku. An fuskanta? Sannan a sha magani tare da miji da kishiya da ɗaya kishiyar da ɗaya kishiyar. Idan ku ku uku ne a gidan nan, a sha magani duka gaba ɗaya domin a kauce ma wannan cutar, domin faɗawa mai da na sani. An fuskanta? Allah ya bamu lafiya, ya inganta mana lafiya. Wanda suke neman haihuwa, Allah ka ba su masu albarka. Wanda suke kusa da haihuwa, Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su da lafiya suke gida a kwance a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Duka gaba ɗaya mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci, ya inganta lafiyar gaba ɗaya.